أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, my brothers in Islam. If there is an event in northern Nigeria, I think the best language to use is Hausa language, because maybe 95% could understand what is expressed, warned, and then explained. So this small video is on the unfortunate incident that took place in Sokoto, the gruesome affair on a small girl called Deborah Samuel. She is a Nupe. And we Katsinawas, we have special relationship with them. So, kamar da na ce, in abu ya faru a arewa, to ya kamata a ba da bayani a cikin wannan harshe Hausa, don saboda watakila kashi 95 a cikin 100 za su fahimci abin da aka ce. To amma shi abin da za ka ce ina asalinsa, to nan kuma aka rarrabu. Mu dai mun san dai muna da asali daga Annabi Adamu alaihi salam akan dokoki a bisu. Kuma littafi ɗaya ne, babban littafi wanda aka aiko farko zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. An ɗauki shekaru 1450, kai idan ma aka ƙara ma da 600, kaga kenan 1510 ana amfani da shi. A kan mi? Wa ya halicce ka? Wa ke rayar da kai? Wa ke ciyar da kai? Wa ke kare ka? Wane ne shugabanka? Wane ne masoyinka? Shin za mu tsaya ga wannan mu haɗa kanmu ko ko a'a ba za mu tsaya ba mu haɗa kanmu? Wanda aka aiko na ƙarshe ba cikin jinsin Bani Isra'ila yake ba, amma suna da dangantaka ta jini, amma tsawon lokaci. Da kuma dangantakarsu shine wannan babban abin da shi wanda aka aiko na ƙarshe ake cewa a kare shi, ake cewa ana zaginsa. Ko da ke ita wannan kalma zagi, idan aka ɗauki asalinta a cikin Larabci, kuma ban yi tsammani ba, ita kalmar ta bambanta a lokacin Annabi Musa alaihi salam, tunda wani fannin ilimi ne wanda ba mu sani ba. Aka kalma ta Alƙur'ani a ce ina asalinta, wane ne ya fara amfani da ita, ba mu san wannan abu ba. To, shi na ƙarshen nan da ya zo fa gaskiya fi sabilillahi, mu san su wane ne suka ɗaukaka shi, su wa suke da wannan ilimin a wannan lokaci. Waɗansu musulmai ne, amma ba masu amfani da littafinsa ba. Su ma sun miƙa wuya ga wanda kowa da kowa ya san shi. Idan ba ka gan shi ba, amma dai ba shakka ba za ka ce ba shi nan ba. Shi ne wannan wanda ya ce mana ya gina samaniya ba tare da gimshiƙi ba, wanda kana gani. Sannan kuma ya ce kuma Akwai itatuwa da 'ya'yansu. To gindin itace ɗaya, itatuwansa ba daɗinsu ɗaya ne ba, amma kuma daga ruwa ɗaya ake shayar da su. To ka gani, idan aka ɗauki wannan abu wanda kana gani kuma ka lasa, becin sauran abubuwan da kake gani baka da iko a kansu, to akwai ya kamata kanka yi hankali. Yaushe ne zai gaya maka abu ka ce ba za ka yi amfani da shi ba? Kai kana da wata hanya wadda tafi wannan. Gaskiya mai hankali ba ta yiwuwa. To wannan shi ake kira Allah. Kuma kamar yadda na ce, waɗanda suka ɗaukaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su ne masu addini kafin a ce mashi yi karatu, kai biyayya. To don me za a zo a ce wai ba za su ɗauki kansu ba, suna da daraja? To mu kuma fa me ya kamata mu yi? Sai mu saurare su. Eh, kuna da daraja, mun gode muku. Ku ne kuka ba da bayani, kuka yi shela cewa taurariya ta fito. Shi wannan wanda muka zo muna jira a Madina, ranar za a haife shi. Shin wannan abu ya tabbata ko bai tabbata ba? Sannan kuma wannan wanda muke cewa ya fi kowa da kowa, akan me ya fi kowa da kowa? Abin da ke gammansa. Gammansa, kowane manzo gammansa ɗaya ne, sai abin da aka ce ya yi. Amma kuma annabi kuma yana da gammo da yawa. So shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gammansa 24 ne. Kaga kenan ashe ba ƙaramin aiki ke gare shi ba. Kuma bai ce ba abin da aka aikata da kuma aka aiko da shiriya da kowace hanya kafin ya bar Makka zuwa Madina, ba ruwan shi da ita. Ya ce ku kawo abin littafi daga Allah subhanahu wa ta'ala kenan, kariya, shiriya, soyayya, bayani da komi da komi. Ku kawo shi in dai daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, wanda yake ya fi Alƙur'ani, ya fi wahayin da aka mani na shekara 13, tunda lokacin da ba a gama Alƙur'anin ba, lokacin da aka sauko da wannan aya, da kuma abin da aka ba Annabi Musa alaihi salam. To idan abin da kuka gaya mani ɗin nan ya fi Alƙur'ani, waɗannan abin da aka gaya mani shekaru 13, da kuma abin da aka aiko Annabi Musa alaihi salam aka gaya mani da kuma ba a gaya mani ba, to zan bi shi. In dai ku kun kasance masu gasganta wannan abin, to zan bi shi. To Allah da annabi kenan, ina za a yi faɗa tsakanin juna, balle a ce ana kashe-kashe? Abin kunya, abin da aka hana mu. Kuma mun san cewa abin da ke kawo kisa shine rashin tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, san rai, son zuciya, baƙin ciki, ƙeta. Bai tsammani ba akwai jahilci a lokacin da Kan'ana ya kashe Habila. Ka san gaskiya ne ka ce kai baka yarda ba. To wannan abu da ya faru a nan arewa, kamar fa shekara 80 ana aikata shi. Na karanta an ce an yi wani abu kamar shi a Kano shekaru 1940 da wani abu watakila, ko 43 ko 42. To me yasa har yanzu ake yin sa? Kaga kenan ashe mu ba mu da hankali, ba mu sa rigakafi wanda yake yafi magani.
Mu 'yan arewa ɗin nan. Ina rigakafin? Ina maganin? To an ce rigakafi ɗin na fa yafi magani. Ka je ka yi rigakafi kafin abin nan fa ya same ka, ka ce kana neman magani. Kuma ka sani in ya same ka, kafin ka nemi magani akwai wahala. To me yasa ba mu bin abubuwa kaɗan kaɗan? Mu yi amfani da hankali, sai dai kurun dai burga. Ba ka da riga, ai ba shakka tsirara kake. Ba ka da dukiya, ba shakka ba ka da ita. Amma ka san mai dukiya don saboda me? Rayuwar duniya, amma me yake baka? Me yake baka? Kuma shi kuma wa ya bashi? Ashe akwai abin da ya fi ruwa, akwai abin da ya fi wannan sararin sama, rana da dare da ruwa. In Allah ya ce ba zai mana ruwa ba, me za mu iya yi? Wane ne mai arziki? In Allah ya ce ba rana, wane ne? Gashi nan yanzu yadda muke shan wahala. In Allah ya ce zai sanyi, wane ne mu? To mu ba kowa ne ba. Amma sai mu ce wai ba za mu bi dokar Allah ba, sai kurun son rai. To, duk abin da kuke yi wallahi an gaza. To amma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku kawo wani littafi, doka, umarni, hanya wadda za a bi. In dai kun ce wannan hanya daga Allah ce, kuma kun ce wannan hanya ta fi Attaura, addinin Annabi Musa alaihi salam, da ni kuma abin da aka gaya mana zan bi ta. To don Allah mu tsaya akan wannan hujja mu rayu. Ilimi ba na mutum guda ɗaya ne ba, balle ma ilimi na cikin Larabci yana da wahala, don saboda yana neman natsuwa. Wallahi sai ka natsu sannan za ka fahimce shi. In akwai wani abu a cikin zuciyarka, wallahi ba za ka fahimce shi ba, sai wannan abin ka cire shi daga cikin zuciyarka. Muhammadu ba abin wasa ne ba. Suwa suke wulaƙanta shi? In gidana ba shi da kyau, ko akwai wani abu a cikin gidana, wa za ka ba laifi? Ni ko matana? Mata za ka ba laifi, ba ni namiji ba. Wa ke da amana tana kanta, ba ni namiji ba. Matanmu, iyayenmu, tilas su mana tarbiyya kuma mu bi su. Idan ba mu bi su ba, mun shiga uku tashin kiyama. To unfortunately, abin wato da yake ba shi yiwuwa su shiga masallacin Juma'a su tsaya su ce za su mana wa'azi. Wannan ba ta yiwuwa, ba a yi. Amma an yi lokacin Umar bin Khattab, tunda suna zuwa sallah, game da shi sadaki. Ta ji Umar na magana, na manta sunanta, ko sunanta ko Asma'u ko Binta sunanta. Umar, kai wane ne kai? Ina ruwanka da abin da Allah ya ba mu, za ka ce za ka zo ka sa mashi shamaki? Shugaba ne fa, ya ji sai ya bi. Shugaba ne fa. To don Allah mata, ran Juma'a ku tashi ku mana wa'azi, ku gwada cewa akwai kuskure a cikin rayuwarmu. To amma abin takaici shine, idan na ce maku ga littafi sunan shi Assarim Maslul ala Shatimin Rasul, wato cikakken bayani da hujjoji akan ilimi, duk wani wanda ya ce zai zama kamar Hamza ibn Abdulmuttalib, Da Umar ibn Khattab da waɗannan guda 12 wanda suka kare shi lokacin yaƙin Badar. To shi ne Sarimul Masalul. Da guda shidda da Bakhtar, in ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a maka shari'a. Don al-Bakhtar a yaƙin Badar bai musulunta ba. Manzon Allah ya tuna abin da ya masa, shi ne na farko wanda ya ce, kai, wannan bawan Allah ya yi shekara 3 baya ganin rana, baya shan ruwa mai daɗi, ba cin abinci, ba su aure, ba su ganin danginsu. Kai, ni ya kamata mu zo mu gwada rashin gaskiya yadda ake cutar shi. Haka ba mashi shari'a ba. Al-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin an rubuta shi, an gama rubuta shi shekara ta 728. Haka kenan kusan shekara 700 kenan. Gashi rubutacce. Ran Juma'a ku karanta sai ku ce za ku ba da wani muhimmin bayani a cikinsa. Ko kuma shi a Sokoto shugabanmu Sultan ya tashi ya karanta wannan littafin. Ba na ce Juma'a mai zuwa ba, don saboda littafi shahi 300 da wani abu, ko 438, yaushe zai karanta shi ya ce ya fahimta? To amma dai in ya karanta watakila shahi na 10, zai faɗi wata magana wadda ita ce gaskiya game da abin da ake cewa ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zagi akan wata al'ada? Zagi akan al'adar ta ubanka, uwarka, shege, ɗan iska? Ko ku zagi akan me? Sannan kuma littafi na biyu, mata 'yan wanda suke zuwa masallaci a Abuja da kuma duk wani abin nan capital, babban gari. Ga littafi wanda aka ce Punishment in Islamic Law, a Comparative Study. Muhammad S. Al'awa, shugaba ne, professor ne ta shari'a a Riyadh. Shekarar littafin nan shekaru 40. Ku karanta ku ji abin da ake nufi da abin da ake cewa apostasy. Ya yake? To idan muka karanta waɗannan littattafan guda biyu, muka ce ba za mu yi aiki da shi ba, to ba shakka idan zomo ya ji ana kira 'yan farauta, me zai ce? Can ga su gada. To sai kowa ya san yadda kenan ƙasar nan za ta zauna. An ji magana an ƙi. To a kawo abin da ya fi wannan magana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ce zai bi ta. Amma ya rayuwar mu take a yau? Ai an riga an kawo abin, amma da muke ciki. Magana ta ƙarshe, babban wa'azi da tunatarwa shine kada mu ce za mu rayu rayuwa ta Bani Isra'ila. Muna da ilimi amma mun take ba mu san wannan ilimin ba, ko kuma mun sani amma mun ce ba za mu yi aiki da shi ba. Ya kan magana kenan. Amma kowane ne kai, ka karanta ka ji.
Menene dangantakarka da kai da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Akwai kalma adha, cuta. Shi ita wannan kalmar ta su wace ce? Ko ita ma abin da ake kira apostasy, da wa ake? To idan baka san ma'anar abu ba, ya za ka yi ka san abin da ake nufi? Baka san fa ma'ana ba. Menene apostasy? Menene adha? Ina bambancin su? Da wa ake? To mu fito mu gaya ma kanmu gaskiya, ba za mu yi ba. Wane ne kenan? Kamar da na ce, ai iyayenmu kenan mata su ne za su fito su yi wannan magana, because tilas asalin ka san kana bin su. To don saboda haka ni ita ce shawarata. A duk inda ake taruwa akan addinin Musulunci, a karanta littattafan nan guda biyu. A san gaskiya, kowa da kowa ya san abin da Allahn shi ya ce akan biyayya da zaman lafiya da shari'a. To kinga kenan za mu haɗu mu zauna lafiya lau. Amma abin da ake cewa a je wai a zo a yi zanga-zanga a Jos da Benue da sauran wanda suka ce wai su Kiristoci ne. Su ba san cewa ni ma Kirista ne ba a farko. Ina menene addinin ɗin kakannina can shekaru da suka wuce ɗin? Menene addinin su? Majusa? Ban yadda ba. Suna bauta ma alloli? Ban yadda ba. Suna bin duk wani manzo wanda yake ya zo da hujja da bayani daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma aslama shine ka bi, ka yi biyayya. Ya fara daga Annabi Ibrahim alaihi salam, shine aslama. Ya bar duk wani abu wanda ake yi a ƙasar su Nineveh, ya ce shi fa nan tare da wane ne yake tare da shi? Falamma janna alaihi layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi. Lokacin da dare yayi ya ga tauraruwa, ya ce wannan shine mai bani doka, mai bani shiriya, shine shugabana, shine mai kare ni, shine mai bani abinci. Falamma afala. Da ta ɓace fa, falamma ra'a qamara, da kuma ya ga kuma tauraro, wai farin wata, wataƙila jaririn farin wata, shi ma sai ya ce hadha rabbi. Falamma ra'a shamsa bazigatan, ga ta nan malamaka ta hito. Hadha rabbi, hadha akbaru. Wannan shi ma ai duk ya hi su girma. Kaga kenan da asuba kenan ya gani, bayan asuba. Sannan in za ta faɗi ta rage girma. Falamma afalat, la in lam yahdini rabbi la akunanna. To, don Allah mu tsaya ga wannan, wanda ba shakka shi ma yana cewa Annabi Ibrahim alaihi salam annabinsa ne, manzansa ne. Amma wannan magana ta abin da ya samu wannan yarinya a manta ta. Mu nemi ilimi, mu san yadda za mu zauna. Shi ne abin alheri. Kuma gaskiya tilas mu nisanci jahilai. Tilas mu nisance su, su ne suke kawo mana wannan mugun abu na shan wahala da koma baya da kuka, har yanzu ba mu san hanya wanda za mu bi ba. To, assalamu alaikum.